Turƙashi yanzu yanzun nan labari da ɗumi sa, kotun sauraron ƙarar jihar Kano ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda bai yi nasara ba, sannan kuma ta ayyana Dr. Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya yi nasara. Sai dai yanzu haka a birnin na Kano za a iya cewa hankula sun karkata, inda aka ci gaba da yamutsa hazo. Wasu na ganin cewa wannan tamkar ƙwace ne aka yi, aka ƙwace wato wannan mulki aka miƙa ma Dr. Nasir Yusuf Gawuna na APC. Yanzu haka dai za a iya cewa lamari ya ɗau ɗumi a jihar ta Kano, hankali kuma ya fara karkata ta fuskar da wasu ke ganin cewa kotun ba ta yi adalci ba. Kuma karan farko shari'ar an yi zargin wato za a ɗora ta akan inconclusive, sai dai kuma ba ma inconclusive aka ce ba. Take kawai kotun ta ƙwace wannan kujera, inda ta ayyana Dr. wato Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓe a matsayin sauye na gwamna. A yanzu haka dai za a iya cewa hankula sun karkata, wato yadda ake ganin cewa a mutane a jihar ta Kano dai kowa na ɗari-ɗari da jikinsa. Fatan mu dai shine Allah Ubangiji ya zaunar da wannan ƙasa lafiya. Sai dai kuma akwai dama ta gaba wacce ita jam'iyyar ta NNPP za ta iya ɗaukaka ƙara zuwa gaba, wanda watakila a iya dawo musu da nasarar tasu. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku akai. Wasalamu alaikum wa rahmatullah.